لله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Dhulhijja, watan 12 kenan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da uku ko biyu ga watan bakwai miladiya 2024. Barkanmu da saduwa daga masallacinmu mai suna Umar bin Al-Khattab domin ci gaba da karatun littafinmu Mi'ataini Su'al na Malam Ahmadul Hakami. Idan ba ku manta ba, muna karatu dangane da abin da ya shafi tauhidi, wadda karatun da muka tsaya a makon da ya gabata, wato malam ya tattauna dangane da sifofin Allah ta ɓangaren abin da ya shafi zati da kuma abin da ya shafi aiki. Idan aka ce zati, shine abin da yake ɓance Allah. Kamar misali, ya tabbata da nassan Alƙur'ani Allah yana da hannaye, ya tabbata a hadisi Allah na da ƙafa, Allah na ji, Allah na gani, Allah na magana, da dai sauran sifofi. Sannan da sifar Allah dangane da abin da ya shafi ayyukansa. To idan ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi karatu dangane da sifofin Allah ta ɓangaren zatinsa da nassoshi na Alƙur'ani da kuma nassoshi da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi zati. Yau sabon karatunmu, malin ya ce su'al: ma mithalu sifatil af'ali min alkitabi? Kamar yadda aka gaya mana sifofin Allah ta ɓangaren abin da ya shafi zatinsa, malin ya kawo ayoyi da hadisai. To yanzu zai kawo mana sifofin Allah game da abin da ya shafi ayyukan Allah. Ina fata kun fahimta. Shi ne ya ce ma mithalu, menene misalan sifatul af'al, sifofi na aikace-aikace na Ubangiji subhanahu wata'ala, min alkitabi, daga Alkur'ani. Aikin Allah ba aikin halitta ba ne. Ya kamata ka fahimci wannan. Ina fata kun fahimta. Jawab, amsa, malam ya ce mithlu qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce thumma stawa ila sama. Sa'annan Allah ya daidaita. Daidaita aiki ne ko ba aiki ba? Aiki ne. Allah ya daidaita izuwa ga sama. Amma yaya daidaiton yake? Allahu a'lam. Imani da shi wajibi ne. Me yasa? Dan shi ya faɗa. Amma ya sifan yadda Allah ya daidaita? Daidaita ce irin ta halitta, a tsaye ko a zaune ko a tsugune ko a rigingine? Allahu a'lam. Bai so mu sani ba, dan haka bai faɗa ba. Abin da ya so mu sani shine ya gaya mana ya daidaita. Idan an ce daidaita kuwa, abu ne wanda yake sananne a duniyar duk masu hankali. To wannan aya ta tabbatar da Allah ya daidaita izuwa ga sama. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce hal yanzuruna, shin akwai wani abin da mutane ko kafirai suke jiran zuwansa ne? Illa ay ya'tiyahumullah, face sai Allah ya zo musu. Kaga zuwa menene? Aiki ne. Wa qauluhu ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, wanda sake cewa wa man qadarullaha haqqa qadarihi ne ko ya suke faɗa?
Kuma sai a bashi wani fassara ko? Wa ma qadarullaha, su wayannan kafirai ba su girmama Allah ba haƙƙa ƙadarihi, girman da ya cancanci Allah. Domin da sun girmama Allah girman da ya dace da Allah, da ba su sifanta Allah da halittarsa ba. Ba yadda za a yi mahalicci ya yi kamanceceniya da halitta a kowace irin fuska. Ina fata kun fahimta. Sai ya ce wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗayanta a ranar tashin alkiyama qabadathu, tana cikin dankan Allah. Allah zai danki ƙasa ga baki ɗayanta. Ku dubi girman ƙasa, to Allah zai damƙe ta ranar tashin alkiyama. Wasamawatu, sammai guda bakwan nan, matsuwiyatu bi yaminihi, a nannaɗe, a ninninke a nan Allah na dama. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya girmama. Ka dubi ko da girman sama, wadda za a ce maka tsakanin sama zuwa sama tafiyan shekara 500, ka suranta wani irin faɗi ne, wani irin tsawo ne, ballantana ubangijin da ya yi wannan aikin. Lallai Allah ya cancanci a girmama shi subhanahu wata'ala. Wa qawluhu, Allah kuma ya ce wa katabna lahu, kuma muka rubuta mishi shiwa na mun tsallake aya. Okay, wa qawluhu ta'ala, da kuma inda Allah ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Lokacin da Allah yake magana da Iblis, ya ce me ya hana ka baka faɗi kayi sujada ba, lima khalaqtu, ga abin da na halitta, bi yadayya, da hannaye na biyu. To me ya hana ka baka yi sujada game da abin da na halitta da hannaye na guda biyu ba? Akwai wasu halittu da Allah ya halicce su da hannayensa, su ba su zo da kumfa ya kun ba. Daga ciki akwai al'arshi, akwai alkursiyu, akwai alƙalamu, akwai lauhil mahfuz, akwai annabi Adam. Da Allah wannan bai ishe mu daraja ba? Amma tare da haka ɗan adam ya fi zama kowa mai kangarewa da butulcewa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Abinda muke nema shine lima khalaqtu bi ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu. Ana magana ne akan me? Aikin Allah. Kenan yin halitta menene? Aiki ne. Wa qawlu ta'ala wa katabna lahu, kuma muka rubuta mishi shi Annabi Musa, fil alwahi, a cikin al'alwa, shine allunan attaura, min kulli shay, bayanin komai da komai. Littafin attaura Allah ta yana daga cikin abin da Allah ya rubuta da hannayensa. Subhanallah. Wa qawluhu ta'ala falamma tajalla rabbuhu lil jabali, a yayin da ubangijinsa shiwa Annabi Musa tajalla, yayi tajalli, ya bayyana, lil jabali, ga dutse, saboda haske, ja'alahu dakka, sai hasken nan ya mai da dutsen nan ya zama gari, ya rugurguje. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi can sumamme magashiyan. Wani mutum. Wa qawlu ta'ala inna Allaha yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abin da shi ya ga dama. Yawa, shi yana yin abin da ya ga dama, kuma ba a tambayarsa dan me, sai dai ku a tambaye ku dan me. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayin shi dan me, me yasa kai mutum, me yasa ka ce mu yi sallah, me yasa ka ce mu yi alwala, me yasa kai namiji, me yasa kai mace, me yasa ka ba wani mulki, me yasa ka hana wane, me yasa ka sa wane ya kuɗi, me yasa ka sa wane ya talauci. Ba a tambayan Allah. Amma su bayi su ne abin tambaya. To muhalli shahid, wayannan ayoyi da muka karanta duk suna tabbatar da Aikace-aikacen Ubangiji subhanahu wata'ala. Na farko mun ji aikin Allah da yayi istiwa'i zuwa ga sama, da kuma zuwan Allah da zai yi a filin alkiyama a ranar tashin kiyama, irin zuwan da ya dace da girmansa subhanahu wata'ala. Sannan kuma a aya ta uku mun ji Allah Maɗaukakin sarki yana da hannaye, har ma zai damƙe ƙasa ya nannaɗe sama ga baki ɗayanta. Sannan a aya ta huɗu mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annaba Adamu ne da hannayensa guda biyu, ba ma hannu ɗaya ba ne. Shi yasa da Yahuda suka ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, wai hannun Allah a kukumce take, a ɗaɗɗaure take, marowaci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Allah ya tsine wa Yahudawa game da wannan mummunan jifa da suka yi masa. Sai ya ce bal yadahu, bai ce yadahu ba, hannayensa guda biyu mabsutatani a shimfiɗe suke, yunfiqu kayfa yasha, yana ciyar da bayi, yana azurta bayi yanda shi ya ga dama. Ina fata kun fahimta. Sannan a aya ta 5 mun ji Allah shi ya rubuta rubutun da yake cikin allunan attaura, wanda rubutu menene? Aiki ne. Sannan ga tajalli da Allah ya yi a lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah ido da ido. To wannan ta ɓangaren ayoyi kenan. Su'al, tambaya: ma mithalu sifatil af'ali min as-sunnah? Kenan ashe kullun idan za mu gane addini dole sai mun hada da hadisi, saboda Allah ya wa annabi wahayi dan yayi bayanin abin da ya saukar. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Kenan inda annabi bai yi bayani ko yayi fassara ba, to da yawan abubuwa da ba a gane ba. Domin ayoyin Alkur'ani akwai waɗanda ma'anoninsu a fili yake, baya buƙatan wani bayani, su kansu bayani ne. Akwai waɗanda kuma suke buƙatan sai an yi bayani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abubuwa waɗanda suke a dunkule, wanda Alkur'ani ya kawo su a dunkule, shi kuma ya fayyace su. To ga misali, mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kabar misalin faɗin annabi da ya ce yanzilu rabbuna kulla laila. Yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa, kulla laila, a kowace daren duniya da ka sani, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya, wato sama ta kusa. Yaya yake sauka? Allahu alam. Ina fata kun fahimta. Kar zuciyarka ya hararo maka idan an ce sauka kamar ka hau bene ka dinga saukowa step by step. In kai wannan kayi tashbihi, ka sifanta Allah. Abinda ake so ka yi imani da sauka. Hadisi ya tabbatar mana daga cikin aikin Allah akwai mai saukowa. Yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'i duniya. Sai ya ce hina yabqa thuluthul laili al-akhir, a daidai lokacin da 1/3 dare na ƙarshe ya saura, a daidai wannan lokacin. Shi yasa ƙiyamun laili, in so samu in za ka yi ƙiyamun laili, to ka dinga ƙirdadan wannan lokacin, saboda a dace. Don a ƙarshen hadisin Ubangiji yana kiran bayi ne, yana ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai wata buƙata in biya masa, ina wanda zai kira ni in ansa masa. Ba wanda zai dace da wannan garaɓasa sai wanda ya dace yana bautar Allah a wannan lokaci. Muhallin sha da abin da muke nema a hadisin, yanzilu rabbuna. Kun fahimta ai alhadith. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam fi hadithi shafa'a, da kuma faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake bayanin hadisin ceto da za a yi a ranar tashin alkiyama. Annabi ce fa ya'tiyahumullahu fi suratihi, Sai Allah ya zo mabayi a filin kiyama cikin surarsa. Yaya surar Allah take? Ba abin da kake zato ba. Yawa zai zo mana a surar aikinsa da ya saba yi, kamar yadda za mu gani. Allati ya'rifun, wanda bayi suka sani. Ai mun san Allah shine mai dare, shine mai rana, shine mai ruwa, shine mai iska, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, shine mai rayarwa, shine mai kashewa. To Ubangiji zai bayyana da sifofin sannan wanda muka sani na aikinsa. Kun fahimta ai? Fa yaqulu, sai ya ce da mutane muminai, ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Fa yaquluna anta rabbuna. Duk wanda ke filin kiyama za su ce eh, kai ne Ubangijinmu. Daman duk wanda ya kangare ya kangare ne a bisa tabar wata Ubangiji, domin ba wanda ya zo duniya sai da suka yi yarjejeniya da Allah. In na kawo ka duniya za ka bauta mun, alastu bi rabbikum? Duka halitta ba wanda ya saba. Ce bala, suka ce tabbas haka ne, shahidana, mun shaida. Sai Allah ce to fa an taqulu yawmal qiyama, kar fa ranan alqiyama kuma ku zo kuna cewa in kunna an inna kunna an hadha ghafilin, ai mu mun rabkana, mun sha'afa, ba za mu iya tunawa ba. A'a, lallai a karan kanka in ka kalli kanka ka san akwai ayoyi da ke nuna maka akwai Allah subhanahu wata'ala. Kun fahimta ai? Sai malin ya ce wa na'ani bi sifatil amali huna al-ityan, abin da muke nufi da sifar aiki a nan shine zuwan da Allah zai yi, lassura, ba hoton Allah ba, ba hoton Allah ba. Fafham, kai mai karatu ka fahimci wannan. Kun fahimta ai? Sannan wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da hadisin da annabi ce inna Allah yaqbidu yawmal qiyamati al-arda, a ranar tashin alkiyama Allah zai damƙe ƙasa gaba ɗayanta. Wa takunu samawati bi yaminihi, sammai bakwan nan gaba ɗaya za su kasance a nannaɗe a hannun Allah na damansa. Thumma yaqulu, sai Allah ya ce anal malik, ni ne sarki, ni ne mai mulki. Ina masu jiji da kai, ina masu mulkin duniya, ina gwamna tsit, ina shugaban ƙasa tsit, ina sarki tsit, ina ciyaman tsit, wallahi ba mai motsawa. Ina fata kun fahimta. Sannan wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi da ya ce lamma khalaqa Allahu al-khalqa, a yayin da Allah ya halicci halittu gaba ɗaya, kataba biyadihi, da hannunsa sai ya ɗauka ya rubuta ala nafsihi, a madadin kansa. Me ya rubuta? Anna rahmati taghlibu ghadabi, rahamata, jin ƙaina, tausayina tarin jayi fushina. Shi yasa sai ka saba masa su 100 ya ƙyale ka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka arziki, ya ƙara maka ci gaba, ya ƙara kaza. Shi yasa duk wanda kaga Allah ya tona asirinsa, ina so ka gane a sunnar Allah ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne. Eh, kayi tayi, kayi tayi, kayi tayi, kamar mai kidnapping ne da aka ce wannan ne na farko, munafiki, wallahi ƙarya yake. Shi yasa in ka saba dawo ka tuba, ku gyara, ku yi sulhu. Amma wallahi inna rabbaka labil mirsad. In kai akan idansa kai, akan ganinsa kai, akan jinsa kai, akan saninsa kai, to wallahi in baka gyara ba akwai yiwuwan Allah ya tona asirinka a tsakiyar kasuwa. Muhalli shahid, abin da muke nema a nan shine Allah ya yi rubutu da hannunsa, ko kamar yadda muka gani a hadisin. Wa fi hadithi ihtijaj Adam wa Musa, haka kuma a cikin hadisin wato tattaunawa da aka yi tsakanin annaba Adamu da Musa, sun haɗu aka tattauna. Annabi Musa ya ga annaba Adam, ya ce Adam, Faƙala Adamu, kai Adamu ya ce, ya Musa, ya Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, kai ne Allah ya zaɓa da zancensa. Kamar yadda ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa da murya, ya ji muryar Allah, sun yi magana baka da baka. Shi yasa ya kawo toki takliman, dan kar ka ɗauka ko wani gurnani ne, ko wani alama ne, ko wani motsi ne, a'a, magana. Wa kallama Allah Musa taklima, ya ce to kai ne Allah ya zaba da maganansa. Wa khatta laka at-taurata bi yadihi, kuma ya zana maka rubutun at-taura da hannunsa. Wato da suka haɗu, Annabi Musa ce kai ne Adamu ko wanda Allah ya halicce ka da hannayensa, kuma ya sa mala'ikunsa suka faɗi suka yi maka sujada, ce gashi ka zo ka fitar da mu a aljanna da zunubinka. Sai Annabi Adamu ya ce da shi, haba ɗana, ya zan yi in tunkuɗe ƙaddaran da Allah ya rubuta a kaina tun bai halicci sama da shekara 50,000 ba? Annabi sai ce fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya ƙura Annabi Musa da hujjarsa, ya zai dole ya sallama. To amma ba hadisin za mu karanta duka ba, muhallin shahid shine ya inganta Annabi Musa ya ce wa Annabi Adamu ka ya ce wa Annabi Musa istafaka Allahu bi kalami, kai Allah ya zaba da maganarsa, wa khatta laka taura, kuma Allah ya rubuta maka at-taura da hannunsa biyadihi. Fa kalamuhu ta'ala, sai malai ce to kaga maganar Allah wa yaduhu da hannunsa sifata zatin, sifofi ne guda biyu da suka keɓanci mai zati. Ina fata kun fahimta. Kun san abin da ake kira zati? Ku ce wani abu mana malam Murtala. Me zati? Ai kai ma kana da zati. Me zati? Sura. Me sura? Gangan jiki. Ganga kuma a masallaci. Yawa, sura. Yanzu misali kaga a zatinka kana da kunnuwa, kana da baki, kana da haƙori, kana da yatsu, kana da ƙumba, fatarka fara ce, baƙa ce, wankan tarwaɗa ne, wane ne, dogo ne, kaza. Wannan sifa ta zati kenan. Ina fata kun fahimta. To kasancewar ina magana, haka Allah yake magana? Magana ta ta halitta ba ta yi kama da maganar mahalicci ba. Yaya yake magana? Allahu a'lamu, Allah shi ya bar wa kansa sani. Shi yasa za ku ga a duniya an yi wata babban fitina waɗanda aka samu mu'tazilawa wanda suka zo suke cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne, saboda su a wurinsu Allah baya magana. Suka ce alqur'ani halitta ne. Aka dawo wata rikici cewa to yanzu idan ina karanta alqur'ani da muryata, to yanzu Allah ne yake magana? Ka ji wani fitina. Da haka suka ce wai ƙur'ani a iya cewa fassarar maganar Allah ne. Kamar misali yanzu idan gwamna ya yi jawabi, za ka ga 'yan jarida da 'yan gidan rediyo za a zo a fassara shi. Za a yi da Nufe, za a yi da Gwari, za a yi da Kamuku, za a yi da Hausa, za a yi da Fulatanci. Amma shi gwamna da Fulatanci ya yi magana? Da haka suka ce wai Alkur'ani ma'anar maganar Allah ce. To wanda za mu karanta a can gaba idan mun shiga. Da haka yana daga cikin sifa ta zati shine magana da kuma hannu, kamar yadda muka gani a cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malin ya ce wa takallumuhu sifatu zatin wa fi'lin ma'an. Maganar Allah kuma, maganar ita kanta ta ƙunshi sifa na zati, kuma ta ƙunshi mai sifa na aiki. Ko ba haka ba ne? Ta ƙunshi sifa na zati, Allah a zatinsa yana magana.
Ina fata kun fahimta. Sannan a sifarsa kuma yana magana da wanda ya ga dama ko ya zaɓa a cikin bayinsa. Ina fata kun fahimta. Wa khattuhu at-taura sifatu fi'il. Amma rubuta at-taura da yayi, to wannan kuma sifa ce da take banci aikinsa. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil laili, lalle Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa hannunsa da daddare, li yatuba musii'un nahari, domin mai zunubin rana ya zo ya tuba da daddare a karɓi tubansa. Allah yana shimfiɗa hannunsa don karɓan tuban bayi da daddare, don wanda ya yi laifuffuka da rana ya samu zarafin ya tuba a karɓi tubansa. Wa yabsutu yadahu bin nahari, kuma Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana, liyatuba musii'ul laili, domin mai zunubin dare ya samu zarafin ya tuba da rana. Allahu akbar. Mala ya ce wa ghairuha kathir, akwai hadisai daban-daban waɗanda suka zo da sifatun fi'iliya, wato sifofi da suka shafi af'alullahi tabaraka wa ta'ala. Muna da lokaci? Dan muka shiga nan sai mun gama su'al ɗin nan kaf. To kuma minti 5 ba zai kai mu gama wannan ba. In ka ce mu shiga to, in ka ce mu tsaya to a tsaya ta. Sauran minti 10. To su'al tambaya, hal yushtaqu, wannan darasin yan uwa ku fahimce shi, hal yushtaqu min kulli sifatil af'ali asma'un? Shin ana iya ciro sunaye a raɗa wa Allah min kulli sifatil af'al, daga dukkan wata sifofi da ya shafi aikin Allah, a aikin Allah a ɗauki wannan aikin a juya ta ta zama sunan Allah? Am asma'ullahi kulluha tawqifiyya, ko kuma gaba ɗaya sunayen Allah sunaye ne da ake buƙatan ka taka birki? Yawa, kar ka yi gaba kar ka yi baya, sai abin da ya faɗa ko abin da annabi ya faɗa. Amma yanzu ni a ijtihadi na ba zan zo in kalli misali kamar yadda Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga ai aiki ne, suna yaudaran Allah, shi ma yana yaudaran su. To sai in ɗauki sunan wannan mukhada'a ɗin sai in raɗawa Allah, sai in ce mai khadi'u, ya khadi'u, a'udhu billah, ko ya makiru, kamar yadda Allah ce wallahu khairul makirin. To wannan babi ne mai mahimmanci. Allah ba a raɗa masa suna. Duk yadda ka kai da ilimi, duk yadda ka kai da fahimta, ba a raɗa wa Allah suna sai abin da shi ya kira kansa da shi, ko manzan Allah ya kira shi da shi. Amma in ba wannan ba, to ba daidai ba ne. Shi sa malamin nan na Kano da aka tsare shi ya sa wa Allah suna wai Maimunatu. Eh, Maimunatu, a'udhu billah, Allah kyauta. Jawab, amsa, ya ce la, a bal asma'ullahi ta'ala kulluha tawqifiyya. Sunayen Allah gabaki ɗaya ana buƙatan musulmi ya tsaya inda aka tsaye da shi. La yusamma illa bima samma bihi nafsuhu. Ba za a kira Allah da kowane irin suna ba sai da abin da Allah ya kira kansa fi kitabihi, a cikin littattafansa, a cikin alƙur'aninsa. Abinda Allah ya kira kansa da shi, da shi za a kira shi. Aw atlaqahu alaihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzansa ya saki wannan sunan ga Allah subhanahu wataala. Wa kullu fi'lin atlaqahu Allah ta'ala ala nafsihi. Dan haka wannan ka'ida ce ku fahimta. Wa kullu fi'lin, duk wani aiki Atlaqahu Allahu ala nafsihi, da kaga Allah ya sake ta a kansa, ya kira kansa da shi ko ya sifanta kansa da shi, to fa huwa fi ma atlaqa fihi, wannan sunan za a bashi ne a yanda Allah ya saki sunan, a yanda ya faɗi kayansa, madhun wa kamal, ta fuskar yabo da kuma kamala. Walaisa walakin laisa kulluha, amma kuma ba duka ayyukan Allah ba ne wasafa Allahu bihi nafsahu mutlaqan, Allah ya sifanta kansa da wannan aikin, ya kira kansa da wannan sunan. Sannan wala kulluha yushtaqu minha asma, kuma ba dukkan aikin Allah ba ne ake iya ciro suna daga ciki a kira Allah da shi. Bal minha ma wasafa bihi nafsahu mutlaqan, daga ciki akwai aikin da Allah ya sake wa kansa kai tsaye, babu wani weji. Ka kauli ta'ala, kamar yadda Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halice ku. Mun samu me kenan? Al-khaliqu. Thumma razaqakum, sa'an nan ya azurta ku. Mun samu me? Ar-raziqu. Thumma yumitukum, sannan yake kashe ku. Mun samu me? Al-mumitu. Thumma yuhyikum, sannan ya rayar da ku bayan ya kashe ku. To kaga wayannan sunaye, wayannan ayyuka da Allah ya sifanta kansa da shi, suna ne sake. Wasamma nafsahu al-khaliq, ar-raziq, al-muhyi, al-mumit, al-mudabbir. Allah ya kira kansa da mahalicci, mai azurtawa, mai rayarwa, mai kashewa, mai juya al'amura. To kaga daga ina aka samu? Daga aikinsa da ya faɗa. To irin wannan zaka iya kiran Allah da shi. Wa minha af'alun atlaqaha Allahu ala nafsihi, sannan akwai ayyuka da Allah ya sake su a kansa, amma ala sabilil jaza'i wal muqabala, ta fuskar sakamako, wato kayi ne a yi maka irin aikin da kai, sai ya ce to shi ma zai yi maka irin aikin, ba wai dan sunansa ba ne. To irin wa'annan ayyukan, wahiya fi ma siqat lahu madahun wa kamal, to suna matsayin abin da aka koro domin sa ta ɓangaren yabo da kuma kamala da ya dace da Allah. Ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yukhadi'una Allah ala wazain mufa'ala, ma'ana suna wasan yaudara da Allah, suna nuna su muminai ne, suna nuna su masu imani ne, yana nuna shi mutumin kirki ne, amma ba da gaske ike ba. Wa huwa khadi'uhum, sai Allah yake mayar musu yadda suke yaudaran Allah. Ashe ba su san shi baya yaudaruwa ba, in ka yaudare shi kanka ka yaudara. Da haka sai Allah yake mayar musu da irin yaudarar da suke masa. Kamar yadda ce wa makaru wa makarallah, sun yi makirci, Allah ya mayar musu da makircinsu. Ina fata kun fahimta. Wa khairul makirin. Nasullaha, sun manta Allah. To amma Allah ai baya iya manta shi. Duk tsiyar halitta baka iya manta shi. Ma'ana sun manta dokar Allah, sun manta akwai mai azaba, sun manta akwai wanda ba a iya rinjayensa. Fa nasiyahum, sai Allah shi ma ya manta da su. Allah na mantuwa? Allah baya mantuwa. Ma'ana sai ya mayar musu da irin mugunyar abin da suke yi. Ma'ana Allah ya bagarar da su, ya wance kalar da su, suna ta baganniya, suna ganin sun yaudara Allah, ashe kansu suka yaudara. To kaga irin wa'annan ayyuka da Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, sai ce shi ma yana mayar musu da yaudara. Sun yi makirci, Allah ya mayar musu da makirci. Sun manta Allah, Allah ya manta da su. Malai ce to walakin la yajuzu itlaquha ala Allah, a irin nan fa baya halatta kuma itlaquha ala Allah, a saki wannan sunan ga Allah, fi ghairi ma siqat fihi min al-ayat, in ba a inda aka koro ta cikin ayoyi ba, a nan kadai zaka tsaya. Fala yuqalu innahu ta'ala yumkaru, ba za a ce Allah yana Makirci ba, yamkuru, ba za a ce Allah yana makirci ba, wa yukhadi'u, ba za a ce Allah yana yaudara ba, wa yastahzi'u, ba za a ce Allah yana ba'a ko izgilanci ba, wadawi zalik. Wa kadha la yuqalu makirun mukhadi'un mustahzi'un. Ba za ka kira Allah da wanda baka ce ya makiri, ya mai yaudara, ya mai izgilanci. A'a, kamar yadda wani shehin malami ya zo yana cewa wai Allah mugu ne, Allah ka haɗa su da muguntanka, a'udhu billah, da rawaninsa da babbar rigarsa da ƙaton cikinsa. Ina ganin ba ni kaɗai na ga bidiyon ba ko? Yawa, lokacin da aka sake bom a Kaduna ɗin nan, me sunan ƙauyen? Allah baka da tausayi. Yawa, Allah baka da tausayi, a'udhu billah. Ina fata kun fahimta. Malam ya ce to kaga irin wannan, wala yaquluhu muslimun wala aqil. Wallahi ba yadda za a yi musulmi ya faɗa, balle mai hankali. Fa inna Allah azza wa jal lam yasif nafsahu bil makr wal kaid wal khada'. Ba inda Allah ya taɓa sifanta kansa da makirci ko kaidi ko yaudara illa ala wajhil jaza. In kaga ya faɗa, to a babin me da sakamako ne. Kun yi, to ni ma na iya. Liman fa'ala zalika bi ghairi haqqin, ga wanda ya aikata irin haka din ba tare da wani haƙi ba. Malin ya ce wa qad ulima, abu ne ai an sani, annal majaza, lallai sakamako, ala zalika, akan haka, bil adl, Allah zai yi ne da adalci, hasanatun min al makhluq, wanda in daga halitta ne, misali yanzu mutum ya cuce ka, sai ka rama daidai cutan da ya maka, ya zai ji? Zai ji bai ji daɗi ba, tare da cewa shi ya fara. To idan ya zamana halitta inda za a zalunce ta, ta maida martani daidai da zaluncin da azzalimi ya yi mata, abu ne mai kyau, to fa kaifa min al-khallaqil alimil adilil hakim? Yaya kuma idan adalcin daga gurin mahalicci ne mai cikakken sani, mai cikakken adalci, mai cikakken hikima, subhanahu wata'ala. So ina ganin sai mu tsaya a nan gurin, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu dora. Abinda muka karanta ya zama daidai da ni da ku gaba ɗaya, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.